Masallaci ya sa bayansa a gabas ya kalli yamma. Kuma cikin karatu mala ya ce yakan yi raka'a biyu kafin shiga gidansa a cikin masallaci. Ana wata malam, idan muka yi tafiya mu muka dawo, in muka yi raka'a biyun nan a cikin gida muka gode wa Allah cewar mun je lafiya mun dawo lafiya, ya yi daidai?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan an da daga tafiya din, in mutum akwai masallacin zai iya zama a masallaci ya yi sallah raka'a biyu din. In ko babu zai iya shiga gida sai sallah raka'a biyu domin godiya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin in mutum ya tafiya ya dawo ba ƙaramin ni'ima ba ce. Domin wa azilu man yudriki illa tazanniyan idza rahala sufaru man huwa raji'un. In masu tafiya suka tafi ba wanda ya san wanda zai dawo, ba wanda ya sani, Allah kaɗai shi ya sani. To wanda aka ga sun dawo ɗin, to abin aiwa Allah godiya ne subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ka ga masu hankali da basira in za a yi tafiya daman suke karanta addu'o'i na tafiya wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da su. Kaga in an zo, in mutum ya hau abin hawa ya ce subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sai ce Allahumma inna nas'aluka fi safarina haza albirra wa taqwa. Shine abin da ake fara roƙo, ana roƙonka a cikin tafiyan nan albirra, nagarta da alheri, wa taqwa da tsoron Allah. Wa min al'amali ma tarada. Muna roƙonka a cikin duk aikin da za mu yi wanda ka yarda da shi ne. Allahumma hawwin alaina safarana haza. Allah ka sauƙaƙa mana wannan tafiyar, waɗuwi anna bu'uda. Allah ka tauye mana nisan tafiyar. Allahumma inna na'udzu bika min wasa'is safari. Ko Allahumma waɗuwi anna bu'uda. Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli. Allah kai ne abokin tafiya. In da gaske ka faɗa, ya ga zuciyarka da gaske ke kuma ka yarda shi ne a sahibu fi safari, to kun Allah da zaka je ne zaka je lafiya. Wanda duk Allah ya aboce shi to shari ba zai zama tare da shi ba. Wal khalifatu fil ahli, kai ne kuma mamayi na a cikin iyali da na bari, kai ne mai gaji, kai ne ka gaje ni, kai zaka zaune su ka kula mun da su. To sannan ka nemi tsari a gurin Allah min wasa safari wa alhalin tafiya wa ka'abatil manzil wa su'il munqalabi, da mummunar makoma fil ahli, fil mali wal ahli, a dukiya da kuma iyali. To mutum yawan nan addu'ar Allah da Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya kare shi inda zai tafi, sannan in ya dawo ya sake maimaitawa. Amma wajen dawa in yi kuma sai ya yi ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamiduna. To haka ake in za a daga tafiya. Ba an yi waccan sai kuma ya ayibuna ta'ibuna, mun dawo muna masu tuba, abiduna muna masu bauta ga Ubangiji, da rabbina hamiduna kuma muna masu godiya ga mahaliccinmu subhanahu wata'ala. To haka ake yi. In ko mutum zai wuce ko zai shiga garin da za shi, alamar rabba samawati sab'i wa ma qalaina wa rabbal arnina, rabbas samawati sab'i wa ma azlanna wa rabbal arnina wa ma qalaina wa rabbar riyahi wa ma zaraina wa rabbash shayatin wa ma adlanna, inni as'aluka khayra hadhihi alqaryati wa khayra ahliha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ahliha wa sharri ma fiha. Allahumma habbibna ila ahliha wa habib salihi ahliha ilaina. Tun zaka shiga gari haka ake yi. Shi ma addu'o'i ne masu nauyi wanda Annabi alaihi ya koya mana. Ka roki Allah, ka yi kamun kafa, rabbus samawati sab'i wa ma qalaina, ubangijin sammai bakwai da abin wa ma azalana da abin da suka yi wa rumfa, ubangijin ƙasai bakwai da wanda suka yi wa, wato suka yi masa shimfiɗa, sannan ubangijin iska da duk abin da iska ta kaɗa, ubangijin shaiɗanu da duk abin da shaiɗan ya ɓatar. Ina roƙonka alherin wannan alƙarya da zan shiga da alherin mutanen cikinta. Ina neman tsari a gurinka daga sharrinta da sharrin mutanen cikinta.
Sannan na roƙonka cewa duk mutanen ciki da nagari da mugu, na roƙe ka ka sa su so ni, ni kuma ka sa in so iya salihai kawai. To haka addu'a take ta annabta da annaba sai koya mana za shi gari haka ake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.